بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
فيها فاكهة والنخل
مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا.
Waɗannan su ne tawagar 'yan matan nan da suka ɗaga ɗan kamfai a yayin ziyarar uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Remi Tinubu zuwa Kano, wanda ya jawo cece-kuce ya kuma yamutsa hazo a shafukan sada zumunta. A ƙarshe dai sun nemi gafarar Ubangiji. Ɗaga ɗan kamfan a kan titunan jihar Kano ya ja hankali sosai, inda aka yi ta ganin bekensu, har ta malamai na addinin Musulunci suka caccake su, suka yi Allah wadai da wannan abin da suka yi. Haka sauran al'umma ma sun yi ta Allah wadai da wannan tsaurin ido da waɗannan 'yan mata suka yi. Tunda ko ba komai shi wanda suke danganta wannan ɗan kamfan da nasa, wato jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, uba ne gare su. To a ƙarshe dai mai gayya mai aiki, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya magantu kan wannan ƙadiyya. Ya yi magana ne tare da Allah wadai akan wannan al'amari a yayin da 'yan matan suka taru a gidan gwamnatin jihar Kano a wani taron addu'ar zaman lafiya. Mataimakiyar kwamandar Hisba ɓangaren mata kuma babbar malamar addini mai fafutukar wayar da kan 'ya'ya mata, Dr. Khadija Sagir Suleiman, ita ce ta laƙana wa matan Sayyidul Istighfari, tana faɗa suna amsawa.
Ina neman ku nemi gafara gurin Allah da sayyidul istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah ya muku albarka. Wannan mata, mai girma gwamna, mun gode maka, kuma sun tuba, insha Allah ba za su sake ba. Mace ce farkon komai a addinin Musulunci, ita ta fara yi wa Annabi salati. Imamu Jazuli ya zo rijiya ta kafe, mace ce ta tofa yawu ta ce Allahumma salli ala man kana idza masha bil barri al akbar ta'allaqat rushi. Ina yi wa Annabi salati gurin da muna karatu. Ya mai girma gwamna, a bamu damar taron salati na mata zalla, mu ma mu cike wannan damdam da salatin Annabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam.
A jawabin na gwamnan na jihar Kano ya nuna cewa wani al'amari da ya faru bai ji daɗinsa ba, kuma hasali ma shi bai ma san ya faru ba. Ya ce saboda irin wannan abubuwan ɓacin rai sai sa ma shi ya daina social media, ya gwammaci ma a zo a faɗa masa. Ya yi Allah wadai da al'amarin da ya faru, inda kuma ya ce wannan ba tarbiyyar mu ba ne, ba kuma tarbiyyar addinin Musulunci ba ne. Gwamnan ya ce bai samu labarin abin da ya faru ma akan lokaci ba, saboda haka yana samun labari ya ba da umarnin cewa duk yadda waɗannan 'yan mata suka shiga suka fita, a je a tattaro masa su ya gana da su.
Kun ji abin da ya faru. Mu muna nan muna yi muna abubuwa. Aka sami yara 'yan mata ko? Aka ce sun je sun nuna menene menene. Gwamna bai san abin da ake ba. Saboda ɓacin ran irin waɗannan abubuwa, gwamna ma ya daina social media, ya gwammace a gaya masa. Ba mu ma san me ya faru ba. Amma dole mu yi Allah wadai da wannan saboda ba tarbiyyar mu bace. Kuma addinin Musulunci bai koya ba. Amma kuna ji da aka yi magana ta zo cewa wai koya musu. To masu koya musu muna roƙon su don Allah dan Annabi su ji tsoron Allah su daina wannan. A bar Kano ta zauna lafiya.
Bar al'ummar jihar Kano su ci gaba da farin ciki da ƙaunar juna da mutunta juna. A jiya da na samu, sai jiya ni na samu labari, aka turo min waya wani abu, na ce wanda yake faruwa ne? Aka ce ga na ce duk inda yaran nan suke a je a nemo min su a jiya, a daren jiya sai an nemo min su. Allah ya ƙara wa Malam Sheikh Tijjani ya ƙara rawi da dukkan malaman da lafiya. Yana cewa ga wasu mata can a taimaka musu. Gabata malam, waɗannan matan su ne wannan, shi yasa na kawo muku su. Ina so duk su fito nan, duk sabbi ne, addu'a ce kawai suke yi yanzu. Ga su nan, duk su fito nan. Duk nan ga su nan, su ne. Ku zo nan. Abin da ya sa suka zo, sun yi nadama, kuma mun gargaɗe su. Kuma nan ban san mutum uku ba, amma saboda su ma suna da wani kishi wanda wasu suke taɓa abin da suke so, suka ce shi yasa su na ce to kan mu ƙara jin wani abu, kuma ku dawo ku zama masu tarbiyya. Sun ku daga jabu da gaske suke. Muna fata za a sa musu albarka, kuma abubuwan da suka yi suka nemi gafarar Ubangiji, ku sa su a addu'a, Allah ya yafe musu abubuwan. To wannan addu'a da aka yi tana da nasaba da wannan abin da waɗannan yaran suka yi mazansu. Kuma sun yi alƙawari za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen addinin Musulunci, wajen yaɗa tarbiyyar al'umma. Muna roƙo iyayenmu malamai, ku gaya ma waɗancan masu zuga mutane, masu zuga 'ya'yan mutane, masu sa rashin tarbiyya a zukatan 'ya'yan mutane, su ji tsoron Allah su daina. Domin ba su daina ba, to da in ka zagi uban wani, ina zagi naka uban. To muna roƙon ku, ku sa su a addu'a, ku sa ma addu'a, ku sa iyayen ma addu'a.
الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان.